رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. صدق رسول الكريم. وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Manya-manyan malamai, manya-manyan limamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan muƙaddamai, khalifa na wannan zawiya mai albarka, tare da sauran malaman wannan makaranta mai albarka, tare da sauran 'yan uwana ɗaliban wannan makaranta mai albarka da iyayen yara, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan daidai wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka. Duk da cewa mun katse karatun ɗalibai saboda yanayin uzurin tafiya, muna kan hanya ne, mun ce a ba mu aron minti 10 zuwa minti 15 ya ishe mu insha Allah, saboda yanayin lokaci, kada kuma a shiga karatun ɗalibai a yanke musu. Amma alhamdulillahi, karatun da su ɗaliban suke yi shi karan kansa ma maulidin manzon Allah ne, sabida akwai tasirin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin karatun nasu. Kuma na akwai na musu magana su bar mana surutu su zauna su ji karatu. Yana masala maka hadisin manzon Allah wanda yake cewa: addibu auladakum ala salasi kisalin, kula daftar da ƴaƴayenku akan ɗabi'a guda uku. To a wannan hadisi annabi da ya ce addibu auladakum bai ce allimu auladakum ba, domin ana so a nuna maka bambanci tsakanin at-ta'dibu da at-ta'lim. Shi ta'alimi daban, shi ta'dibi daban. Shi ta'alimi da ka samu wani malami malamin ta'alimi ne amma ba malamin ta'dibi ba ne. Wannan kuma malamin ta'dibi ne amma ba malamin ta'alimi ba ne. Wannan kuma malami ne malamin ta'alimi ne kuma malamin ta'dibi ne. To annabi ya ce addibu auladakum ala salasi fisalin. Wannan yana nuna maka wato irin asasiyat wanda manzon Allah ya bayar wanda ake gina tubalin tarbiyyan dan adam akai. Na farko sai ya ce hubbu nabiyyikum, a gina tubalin farko a koya masa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tubali na biyu, wa hubbu ahli baitihi, a koya masa son iyalan gidan manzon Allah. Sa'annan wa qira'atul qur'ani, a koya masa karatun alqur'ani. To wannan asasiyat guda ukun nan akan su ake gina tubalin tarbiyyan dan adam. In ya zama na an rasa guda ɗaya daga ciki, ko kuma misali aka ƙaddamar da ɗaya akan ɗaya ba a tafi da abun murattaban ba, to ba za a samu natijan da ake so ba. Misali, a karantar da mutum mujarradin karatu ba a koya masa son manzon Allah ba, to wannan karatun ba za ta amfane shi ba. Shi yasa aka ce hubbu nabiyyukum matakin farko, a fara koya wa yaro son manzon Allah. To babban abun burgewa da ɗaliban wannan makaranta, yanda suka tashi suke karanta alƙur'ani cikin abin sha'awa da kyautata karatun alƙur'ani din, da kuma yanda suke karanta hadisin manzon Allah da siran manzon Allah. Wannan abin da yake nuna maka cewa malaman da suke tsaye a kansu sun yi sacrificing, sun ɗauki lokacinsu sun bayar domin a gina mustaqbal na waɗannan yara ɗin. Shi malami baba ne na ruhi, kamar yadda akwai baba na gangan jiki. Kowane ɗan adam a duniya yana da baba guda biyu, yana da al'abbul jismani kuma na da al'abbul ruhani. Yana da baba na jiki, na da baba na ruhi. To shi malaminka shine baba na ruhinka. Shi mahaifinka zai baka abinci ne, ya baka gurin kwana, ya baka magani, ya kula da kai.
Shi kuma malamin da zai karantar da kai addini, shi zai kula da zuciyanka, ya kula da ruhinka. To saboda haka babu abu mai mahimmanci a rayuwa kamar malamin addini da zai karantar da yaro ilimin addini, da zai bashi tarbiyya, irin tarbiyya ta musulunci, irin tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka dama a gurguje nace zan yi saboda yanayin lokaci, ga ɗalibai za su zo su ɗaura. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da samun irin waɗannan makarantu. Allah kuma ya yawaita mana ire-iren su albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah kuma ya ƙara wa malamai jajircewa, ya ƙara musu sabati da istiqama albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Abinda malaman mu suke karantar da mu na makarimul akhlaqi na Annabi Muhammadu, Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa mu aikata shi a aikace a cikin rayuwanmu da lokutanmu da mu'amalanmu. Allah kuma ya ƙara ba mu sabati da istiqama akan wannan tafiya da muke ciki albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin makarimul akhlaqi na Annabi Muhammad wanda ake so mu ɗauka mu ɗabbaka shi a cikin mu'amalanmu shine makarimul akhlaqi na tawadu'un manzon Allah, da kuma makarimul akhlaqi na husnul mu'amala na tsakanin manzon Allah da mutane, tsakanin manzon Allah da sahabbansa, tsakanin manzon Allah da matansa, tsakanin manzon Allah hatta da waɗanda ba ma musulmai ba. To wannan su ne ainihin ahammul agrad, ma'ana manya-manyan manufofin Maulidin Manzon Allah. Kuma alhamdulillah, in ka kalli mutanen da suke nan gurin, wa'innan ɗalibai suna masala maka irin tarbiyyar da aka ɗaura su akai. To wannan shine yake nuna mustaqbal na alamul Islam, ma'ana duniyar musulunci nan gaba ba za ta samu rugujewa ba muddin ana samun irin wannan nash'at tarbiyya din, ma'ana at-tarbiyatur ruhiyya. To at-tarbiyatur ruhiyya ana samun ta ne a irin wannan an-nizamu ta'limi din. In ba a irin wannan an-nizamu ta'limi din ba, ba a samun at-tarbiyyar ruhiyya. Kuma wannan tarbiyya ruhiyya ɗin nan ita ne qiwamul bashariyya, qiwamul insaniyya, ita ne ainihin daidaitan ɗan adam, ita ne take saita masir na sulukin bashariya na ɗan adam baki ɗaya. Kuma ana samun ta ne a cikin rayuwar Annabi Muhammadu. Saboda haka a dukkanin munasabobi da ɗan adam yake da shi a cikin rayuwarsa, munasabat baki ɗaya, ba wata munasaba kamar irin wannan munasaba na mudarasar rayuwar manzon Allah. Saboda a cikin irin wannan munasaba ta mudarasan a nan ake iltiƙaɗin abubuwan da babu yanda ake samu in ba a irin nan ba. A dukkanin wani munasaba na karatu, to in ba karatun na da alaka da annabi ba ne, to bai kai istifada da durus da ibar da da a samu a cikin rayuwar manzon Allah ba. Saboda haka kiran da nake yi zuwa ga ƴan uwana ɗalibai da kuma malamanmu da suke tsayuwa akan mu suna ba mu karatu, shine yaya za a yi mu koya wa yaranmu ɗabbaka ɗabi'an manzan Allah ta hanyar musu ga muna aikatawa. Ma'ana at-tarbiyatu bil hali qabla al maqal, at-tarbiyatu bil hali qabla al maqal. Yaya da ka ba da tarbiyya a aikace kafin ka faɗa da bakinka? Misali, yaran da muke musu karatu ko kuma malaman da suke mana karatu, mu ga sun ɗabbaka ɗabi'an manzan Allah amaliyan tadbiqiyyan a aikace. To babu abin da ya fi saurin ɗauka a gurin yaro kaman ya ga misali malamin da ke bashi ilimi, ke bashi tarbiyya, ya ɗabbaka ɗabi'an manzan Allah. To ɗalibin ilimi zai fi saurin ɗabbaka wannan ɗabi'a ɗin fiye da a ce zallan faɗa masa ake yi. To saboda haka ainihin wato ad-durus wal ibarul mustafada, darussa da abubuwan lura wanda muke amfana a gurin maulidi, babu kaman ɗabbaka ɗabi'an manzon Allah. Ga ƴan uwanmu ɗalibai sun mana karatu a cikin Kulasatun Nurul Yaqin, wanda wannan karatu ne suka yi, wanda iya karatun da suka yi inda da a zauna a fasara shi kawai ya isa maulidi wallahi. Kuma sun kawo karatun ta harshen Larabci, sun fasara shi ta harshen Hausa. To wannan makarimul akhlaq din da suke faɗa mana nan shine ainihin almihwar, shine ainihin babban manufan Maulidin Manzon Allah. Ake so a ga mun ɗabbaka haƙurin manzon Allah, amanan manzon Allah, kawaicin manzon Allah, tawadu'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da mu'amalansa tsakaninsa da mutane. To saboda haka Allah bai taɓa yin irin Annabi Muhammadu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi ɗan adam a cikin dukkanin nau'in halitta, a cikin nau'in halittu. Allah ya zaɓi annabawa Su 100,000 da 20,000 da 4,000. A cikinsu Allah ya zaɓi al-mursalina, ma'ana manzanni kenan, su 313. A cikinsu Allah ya zaɓi ulul azmi su guda biyar. A cikin ulul azmi Allah ya ƙara zaɓen Annabi Muhammadu. Sai ya zamana babu wani halittan Allah wanda ya kai Annabi Muhammadu daraja. In dai halittan Allah ne, to na ƙarƙashin manzan Allah, kowane irin halitta ne. Kuma ba wani halittan Allah da bai da buƙata da manzan Allah. Shi yasa mutum ya ce wai misali ya wadatu, shi ya wadatu ga Allah kawai, Allah zai riƙe, ya wadatu ga barin manzan Allah. To wannan yayi batan bakatantan, saboda shi Allah ɗin annabi kawai ya sani. In ma zai ba wa halitta abu ne, to wa annabi zai ba da wannan abin, shi annabi ya raba wannan abun wa halitta. To daga ran da bawa ya ce shi ya wadatu da Allah kawai, zai taƙaita da karɓan abu daga gurin Allah, ba he ya karɓa daga gurin manzon Allah ba, to in ka je gurin Allah ma ba abun da zaka samu. In ka je gurin Allah ma, Allah da kansa zai sake dawo da kai ya ce ka koma ka je ka biyo ta gurin Annabi Muhammadu. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha fastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To saboda kaga ashe halitta bai wadatuwa ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka kullum muna cikin istigasa, muna cikin tashaffu'i, muna neman istimdarin rahmaniyyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم في جنان رؤيته، وارزقنا صحبته، واسقنا من حوضه، وامتنا على سنته، واحشرنا في زمرته يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ku yi haƙuri fa, kar mu shiga musu lokaci, ku yi haƙuri.